To masu kallon mu dai da sauraron mu, alhamdulillah, ga ni ga Autan na Aisha bayan gama wannan shahararren wasa da suka yi a nan Maraban Nyanya, wato da shi da Bahagon Autan Mamman. Autan na Aisha, ga shi kun yi wasa, an gama wasa, an tashi lafiya. Autan na Aisha, da yawa mutane suna cewa tunda kake dambo baka taba shan wahala irin wannan rana ba, me zaka cewa mutane?
A ba wani wahala wallahi, kawai da duk wanda mai ce ai ba wani wahala na sha. Kawai dambe ɗaya ce, ka san dambe haguwa wadda take wahala gare ta. Ai in da mai da tuntuni na daɗe da buge shi wallahi in Allah ya yarda.
To ka ce saboda Bahago ne shine ya dan baka dan matsala kaɗan.
Shi na an ka ɗan ɗibi lokaci. Kaga ai bai ka da mini kame dambe. Bai taɓa kawo dambe ni sai in kame dambe ba. Ni ga kame dambe a diba ga dambe. Dun ban in dai ba hago ne ban da hankuri. In ce wai dole dole sai ya kawo min dambe.
Sai ka jira ya kama.
Wallahi.
To yanzu Autan Aisha, nan gaba wanda shiri zaka ƙara tsamara, tunda da yau kaga dai wannan damban ku da shi na biyu ne ko na ɗaya ne?
Na ɗaya ne.
To wannan damban ku da shi na ɗaya, amma kaga yadda kuka yi, to gaba fa zaka ƙara wani ɗamara ne ko kuma yanzu ka fara jin tsoronsa kenan?
Kawai hijirta haɗuwa na biyu. Za a wahala.
Za a wahala.
Wallahi. Za a wahala.
To yanzu me fatan ka da masoya?
Ina masoya na fata alkhairi. Na gode irin ƙoƙarin da suke yi. Allah ya saka da alheri, Allah ya sanya alheri. Na gode, na gode, na gode.
To masu kallon mu, kun ji mu da Autan Aisha, hira da muka yi ta minti 1 da saƙon 40, ko mu ce ma kusan minti 2, inda yake cewa da masoyansa su taya shi da addu'a. Duk dai da yau an ce ya kasa tsayawa a cikin fili sai ke yake, amma ya ce saboda Bahago ne shi yasa. To amma ya ce a jira wasa na gaba, idan Allah ya nuna mana za a ga yaƙin da shirin da ake yi. An ce da ana cewa Bahagon Autan Mamman, da ana cewa Autan Mamman din ma ya zo, to amma an ga Bahagonsa ya zo kafin Autan Mamman din ya zo. Ko ka ce Autan Mamman ya girme ka da damba, ko baka yi da shi ko?
A kawai ai dambe ce. Babu za ta ba ta ɗorowa.
In ta tsoro za a yi da shi din shi ma.
In ta ɗoro shi ma za a yi da shi, ka san ɗorowar dambe ce.
Gaskiya ne. To shi kenan, ba matsala.
A idan kana cikin lokacinka babu wanda ba a kawo ma.
Gaskiya ne.
Ka san dambe take yar akuya ce. Duk wanda ka iya ganin mutum ya girme ka ga dambe. Idan lokacin ka ya riga ya haska, to ba mai jama, ba wanda ka jama gaba gaskiya.
Gaskiya ne. To yanzu babu Autan Mamman, gashi dai yau wannan auta na Aisha kun yi wannan wasa, kuma misali kana nan Maraba, an ce Maraba gidanka ne. To kuma tun da ka zo, wai da gaske ne da ake faɗa watan ka 7 baka faɗa wannan gidan ba, ko bai ka kai wata 7 ba?
In ma ban yi wata 7 ɗin ba. Tun da mana farin. Tun ruwan fari nake garin.
Kake garin nan?
Yanzu ko farkon damana nake garin nan. Yanzu ko damana ai yanzu ta kai wata nake cewa.
Gaskiya ne, tun da yanzu damana ka wajen wata 10.
Wata 10.
Eh, ko 7, 8 haka.
To ina nan cikin garin. Tun farkon damu, tun ba fara noman farin ba nake garin nan.
Baka faɗi ba. Kuma yanzu zaka irga mana kisan da kai a garin nan?
Ina iya ƙirga.
Za su kai nawa?
Gaskiya sun kai 20.
Sun kai 20.
Sun in ma ba su yi ba.
Kai kuma ba a yi mako ɗaya ba.
Ko ɗaya ba.
To wahala nawa ka sha?
Wahala gaskiya a dambe dai wacce ta yi damuna babu ita.
Babu ita?
Eh.
A'a, kamar ya babu ita yau, to ya wahalar yau, yau ya zaka kwatanta wahalar yau?
Ai ba ta kai dambe da mun kai da Rabi.
Da Rabi.
Duk wahalar dambe da na yi a duniya. Babu inda wahala irin wahalar dambe na yi da Rabi.
Da Rabi. Gashi dai ka bige shi amma kuma ka Wahala.
na wahala, na buge shi. Na buge Rabi amma na wahala.
To amma a yau wasu sun ce wai ai wai bayan an tashi daga wannan wasan wai amai kai, ga wannan magana take na jini wai.
To na rantse da Allah mai gida. Ban sai da aman jini yake ba. Wallahi mai gida. Wallahi ban wai musu bawo. Wallahi ni ban san da aman jini
To faɗan mutane ne dama ko kuma me?
To na rantse da hizo 60 na Qur'ani, in na taba aman jini ran da Allah ya halitta dan zina nake. Wallahi ban taba aman jini ba ran da nake duniya.
To muka ga an cika an kewaye ka, ɗauko ka aka yi koyaya ko kuma kai ka fito da kanka?
Ah. Ka san dai kana cikin lokacin ka idan ka buga dambe an wace haka. Idan an ka wace. Idan an ka wace da dambe. To kowa yana sai zo wurin ka ku gaisa ko irin yan hotunan da kuke yi. Ka birge kowa, ka birge kowa. Ta ai ba hagu autan mu ya hini wahala.
A damban.
Wallahi ya hini wahala.
To Shi sa muka ga kamar
wallahi. Ai ni gajiya ɗaya ne na nuna a fili na nuna na yi shi gajiya, amma ya hini wahala.
Ya bi ka wahala. Kai ya aka ka san ya bi ka wahala? Ya aka ka san ya bi ka wahala?
Wallahi Irin dukan da nan mai a sama, wallahi wallahi bai min shi ba.
Bai ma shi ba.
Wallahi.
Eh, kai dai a ƙasa ya taɓa ka.
Kai A ɗibi sati guda a ga baki ne wanda zai yi. A ɗibi ɗan sati guda ko kwana 3.
To yanzu
na rage Allah duk wanda na buɗa ma yara hanya ne, na buɗa ma yara.
To ni na to ina so in zo gurin ka bayan an tashi daga wasa, na ga an kewaye gurin, nace ku bari in je wa autan na Aisha hoto, sai aka ce wai ga ka can ɗauko ka ake aman jini kake yi.
Wallahi na ce ina ƙirga ko alherin da na samu ga mutane.
Ka ce ba aman jinin ba ne.
Wallahi alherin da na samu na mutane ke ƙirga.
To na ga biyo ka da lemo mai sanyi.
Su ba kai ba kana caka ta.
To ko sha da kai ko da saboda ka
A'a, na ɗan sha fiya ne dun jiki na ɗan saki. Dan ji ɗan sirara.
To yanzu misali an yi wannan wasa an tashi, kuma masoya ka da yawa sun ga wannan wasa da yawa wanda suka so a gaban su suka ka bige musu bagon autan mamma, kuma aka ga inda aka yi kare jini buri jini, ƙarshe ma an ce wani wai a bayan fili mun je na ce irgawa yake wai tsallaka buhunka ya kai 6 ko 7.
Kan bula.
Ya kai nawa to?
Ni ƙirga buhu kan ban ƙirga buhu ba wanda ya kai 7.
Wanda kake tsallakawa zai kai 2 ko 3?
To bai wuce 2 ko
Zai wuce 2 tsallakawa. To shi ma ya tsallaka ko?
A tsallaka sai na kure da gudu sai wurin
ya mutu shi ma da gudu. To me fata ke da masoyanka?
Ina masoya na fata alheri. Ina yaba irin ƙoƙarin da suke yi. Allah saka da alheri.
To masu kalmar da sauraron mu dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka sani. A yanzu kuma gashi mun dawo bakin fama kamar yadda muke gaya muku a baya, mun dawo ga mu kuna jin mu da su shagon na Aisha da sauran ƴan damba ƴan gurmaɗa da Jamus da Kudawa, duk za ku ji mu da su. Kuma Allah da za ku dinga ganin wato wasanni akai-akai wanda za mu dinga samu ku ci gaba da biyo mu. Sannan kuma a watan na Aisha da yawa mutane sun ce wai sun ga fim ɗinka, wannan fim ɗin nan da aka yi, ya ka gani, ya ka ji daɗi a da fim ko yaya?
Fim ɗin nan na ji daɗi da shi. Amma za mu
saboda ka fito a kai ne ka zamanto a ƙarshe, kuma daga ƙarshe aka zo aka yi ma taron dangi aka ka da kai. To yanzu akwai wani sabo wanda muke tunanin za mu yi shi a cikin satin nan, yaya ka shirya da fitowa?
Na shirya.
Ka fito?
Na fito.
To shi kenan, masu kalmar da sauraron mu dai, ni ne naku Musbahu.
Amma ka san musu bawo na ma jama bana.
Eh?
Na musu banna.
To bannar da kai musu ai an ce wai su a yau wannan abin da ake yi ya wanke musu
Na rantse da Allah ba malamin da ba su wuri sun bincike malami, sun buga sun buga sun bugi.
Sun buga, eh.
Sun ce a watan na Aisha na fa ba a ci mai fa.
Ba a cin mai. To amma kuma an ce wai wancan karan damban ku da Rabe, damban ku da Rabe ne ko damban ku da wanda ka bige Rabe, an ce wai aljana ce ta zo ta bige shi, ya wannan mutum yake?
Kai.
Eh?
Na rantse da Allah hannu ɗaya ta ɗan sun koya mai haka.
To aljana a hannun take?
Eh.
Aljanas.
A kai suna haɗin mai doguwa ɗari. Dogayen na nan.
A da dogayen?
A dogayen na nan. A garin nake da su.
To ya yau doguwa bata fito ba ne?
Doguwa tana nan.
Tana nan.
Nan.
Wuya ta yi.
A kai.
To a masu kallon ba ta Aisha ke da kuke ji mu da shi yanzu, akalla ba sarba kun ji mu da shi tsawon minti 8. Saboda haka ku biyo mu kuma za mu ga wainar da za a dama. Kuma sannan akwai fim ɗinsa wannan nan wanda muka shirya masa yana nan wanda zai fito. Zai fito sosai wasan, ku tsaya ku kalla insha Allah rabbi. Wannan wasan shi ma ana yin damba sosai a cikin wannan wasan wanda zai fito. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe a watan Aisha. Mun gode. Yayi bye bye masu kallon mu a koda yaushe, ku ci gaba da biyo mu.
Al'ummar Najeriya, musamman ma nan jihar Kano, muna gabatar muku da Alhaji Bala mai naman kaji da zabi da shanu da ke Gwammaja, opposite Mambayya House, kwanar gidan Malam.
Alhaji, da farko me zaka cewa kwastoman ka na faɗin duniya gabaki ɗaya?
Ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya ala ayyi halin.
Na'am.
Dan Allah ba li'ima da bai mun ba a wannan guri.
Na'am.
Ya tsawon shekarun da na a nan guri nake wannan sana'a.
To Alhaji, mun ga naman ka ya bambanta da sauran nama da yawa, kuma muna ganin cewa za mu ga naman ka da su tumatiri haka da albasa a ciki. Alhaji, wannan wani irin salo ne daban?
To wannan nama namu tun fil azal tun ma ana yin nama silai sisi. Muna yin sa haka, muna tsoma shi da gyaɗa ta tsomi. To daga nan kuma har Allah ya kara buwata da mai gidana. Na baro musu bakin kasuwar musu kwani da makera na danan Gwammaja. Kuma na ci gaba da irin wannan tsire. To kuwa Allah da ikonsa da canji ya zo. Muna sa tumatiri da albasa sai muka daina tsomawa. Sai muke yin sa haka, muke ɗan jujjuya shi a kan ɗan kuli-kuli da gishiri.
Alhaji, me fatanka da masoya na faɗin duniya ga baki ɗaya wanda za su ke sha'awa ko da za su zo su sayi wannan nama? Idan mutane sun tashi biki suna sha'awa za a yi musu wannan nama, a shirye kuke da su zo su kira ku ku zo ku yi musu wannan haɗin nama da kuke yi?
Ƙwarai kuwa ana yi, ƙwarai kuwa ana yi. Ana tsiran fati sosai. Eh, ƙwarai kuma ni ba abin da zan ce da al'umma annabi.
Na'am.
Sai dai in ce na gode.
Alhamdulillah.
Sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri. Da yawa da suke zuwa nan guri su ce tun ana rungumo su a hannu ana zuwa a sai tsiran nan, yau gashi an waye gari su ma suna ɗauko nasu 'ya'yan suna zuwa siya. Musamman za a zo a durƙusa a gaida ni a wannan cinikin da nake, ina wannan cinikin ina zaune a waje ɗaya. Za a ga an zo an gaida ni, an ɗau kuɗi an ban. Na ce ni ne mai kayan fa, a ce ai baba addu'a muke so. Ga wannan abin sha'awa ne.
Gaskiya ne.
An yi ya fi ƙarfin a ƙirga.
Alhamdulillah, masu kallon mu, Alhaji Bala kenan mai nama wanda yake a nan Gwammaja, wato kona gidan Malam opposite.
Domin samun ingantaccen nama ga daɗi ga arha, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.